Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da jawaban ɗaya daga cikin malaman birnin tarayya Abuja, Imam Yusuf Obajana, game da sambatun da Rarara ya yi akan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, duk da irin kyautatawar da aka yi masa, duk da irin maƙudan kuɗaɗe da Rarara da ire-irensa suka samu a cikin wannan gwamnati, wanda a nan ne malam ya ja kunnen hukuma tare da farkar da ita daga gafala da take ciki na ɗaukar maƙudan kuɗaɗe ta riƙa bawa mawaƙa, tare da cewa ga wata matsala ana fama da ita a Najeriya, shine matsalar tsaro. Ko matsalar tsaron nan tana buƙatar a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe domin ganin an bibi waɗanda ke aikata wannan ta'addanci, an kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyar amfani da kuɗaɗen da gwamnati take da su, duba da kasancewar masu yin wannan abubuwan suna neman kuɗi ne cikin abubuwan su, suna masu kirarin cewa an tauye musu wasu haƙuƙuwa suke nema ta hanyar kai farmaki da yin garkuwa da mutane.
A kira 'yan ta'addan a zauna da su, a yi sulhu da su, a biya su ɓarnar da aka musu, a zauna lafiya. Wallahi ya fi mana census. Yasa ko wani fasikin mawaƙi za mu fara mishi addu'an tsinuwa in ya ci gaba da tallata wannan bala'in cewa sai an yi ta. Ya je ya ɗauko kwangila, an ba shi miliyoyin nerori ko biliyoyin nerori, yana nan ya rera waƙa domin mutanen Najeriya nisantar mu da addini wai har ya kai yanzu da waƙa ake mana kamfen. Fasiki mai sana'an cin haramun da nassin Qur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ce ba mawaƙa, ba masu sauraron mawaƙa sai fasikai. Da haka duk mawaƙi fasiki ne da nassin Qur'ani. Wai a ce mawaƙi shine zai zama wanda zai riƙa nuna ma mutanen Najeriya hanya. Aka kira shi, aka bashi billions na kuɗi, aka ce ya zo ya yi waƙa sannan ya tallata. Akwai gidauniya sun sa yanzu yana nan za su fara tallan shi a social media na tambayoyi da za a kan census, kuma ka nuna goyon bayanka da kaza da kaza, za a ci kyautar motoci da mashina da naira 300,000 da 100,000. Ka sani halin da ƴan uwanka suke ciki na bala'i da musiba da talauci ya fi motar da za a baka, kuma ya fi naira 200,000 da za a baka, ya fi 100,000 da za a baka. In za a baka miliyan 100 kai kaɗai ka ci, amma ƴan uwanka suna cikin bala'i, suna cikin yunwa. Ka je ka ga mutanen da ake vandalizing ɗin gidajensu a jihar Zamfara da jihar Katsina, ake ƙona su, ake ƙona mazaje da mata, sai yara da tsofaffi ake bari. Ka je ka ga halin da suke ciki. A irin wannan ƙasar ne za a ɗiban millions of naira a je a ce za a yi census, a yi ƙidaya sanin adadin mutane, wanda ma aka yi mai amfana mana, mai tsinana mana? Da haka wannan mawaƙin muna fatan Allah ta'ala ya sa ya ji wannan saƙo. Ina nufin Rarara. Wannan mawaƙi Rarara da kuke ji ya kama hanyar nuna cewa shi tacaccen ɗan iska ne, kuma ya kama hanyar nuna ma mutane cewa shi ba talakawa ba ne na damuwarsa, shi damuwar shi aljihun shi ne. A ba shi kuɗi ya zo ya yi abin da ya ga dama. Yana can Abuja shi da 'ya'yan shi, kuna gani har hoto ke ɗaukowa na gidan shi da yaran shi suna buga ƙwallo ana jin daɗi. Shi duk abin da zai ci ya sha da wurin zama da abin hawa ba damuwar shi ba ne. Madadin Allah ya baka bakin, in ma za ka yi fasikancin, ka yi waƙan, ka nuna cewa arewa tana cikin damuwa, a taimaka mata. Amma kuma sai ka ce wai a baka kwangila ka zo ka yaɗa mana census. Wallahi tallahi ba ma maraba da wannan census, kuma ba ma santa, kuma ba ma ƙaunarta, kuma ba ma fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi ta. Allah ka kawo dalilin da za a rusa a ce ba za a yi ta ba, kuma wannan kuɗin a ɗauka a yi ɗan ƙasa na gari aiki da shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu kuma ya amshi addu'o'in mu na alkhairi. Da waɗannan abubuwa guda biyu mu sanya su a cikin addu'ar mu. Abu na farko, haɗin kan ƴan uwanmu Fulani da Hausawa. Duk inda muke mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu ƙaunaci junanmu, mu so junanmu. Kar mu yarda da wannan fitina. Wannan fitinan an kawo ne domin a raba tsakaninmu. Allah kuma sai ya kunyata wanda suka kawo ta, sai ya kawo ci gaba da ganin Bafulatani da Bahaushe ana zama inuwa ɗaya insha Allah ta'ala. Sannan wannan matsala shi ma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa kar a yi ta, a tausaya ma talakawan Najeriya. Assalamu.
To Allah saka malam da alkhairi. Ba shakka tsaron Najeriya ya shiga cikin mawuyancin hali, an ɗauki lokaci mai tsayi, an daɗe ana ruwa, ƙasa na tsotsewa, har yanzu ba a kawo ƙarshen matsalar ba. Iya abin da kake ji shine abin da ka sani. Wataƙila ka wayi gari a kafafen yaɗa labaran da kake bi baka ji labarin wani abu ya faru ba, saboda karanta fito da labaran wasu abubuwan da suka faru da ake yi a yanzu, saɓanin da da duk abin da ya faru sai an ji. Amma yankunan da ake abin su sun san abubuwan da ke ci gaba da faruwa. Tsaro yana ƙara taɓarɓarewa, fitintunu suna ƙara yawa. Me yasa har yanzu ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba? Me yasa har yanzu ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba? Matsala ce da ta shafi wasu mutane Waɗanda suke ikirarin cewa kuɗi suke nema, ba wai suna yi ne da sunan addini ko jihadi ko wani abu ba. Domin bandit su suke damu mutane a yanzu, su suka fi ciwa ainihin al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, su suka fi ganawa mutane wahala, a ɗebi waɗancan a garkuwa da su, a tare wasu a kashe, a kwashe dukiyoyinsu. Da wannan bandit ɗin suna yi ne da nufin cewa kuɗi suke nema a zahiri. Amma kuma duk wanda yake sauraron saƙonnin da suke saki wasu lokutan a social media, da irin ziyarar da wasu daga cikin 'yan jaridu suka kai musu, kamar wato Daily Trust sun ziyarci Bello Turji, sun ji maganganunsu da ƙorafe-ƙorafensu, kamar irin ziyarce-ziyarcen da wato Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya kai zuwa ga wasu rugogi na waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwan da nufin kawo sulhu tsakaninsu da gwamnati, za mu ji suna ikirarin cewa akwai haƙuƙuwansu da yawa da aka take. An ba su ba ilimi, an ba su ba asibitoci, an ba su cikin mawuyancin hali. Wannan ne yasa suka juye suka koma yanda suke. An je an ƙwace masa shanu, yayi noma an ƙwace amfanin gonar, ya dawo ba shi da komai. Yaya kake gani idan wani ganimanci ainihin buƙatar wannan ya bashi makami ya ce aikata kaza mu samu kuɗi mu raba? Zai iya bi. Kaga kenan matsalar tsaron Najeriya yanzu kusan ba matsala ce ta wai a cire maƙudan kuɗaɗe a siyo makamai a ta yaƙi da 'yan bindiga ba. Matsalar, na'am, ana buƙatar wannan, amma dai an kai wani mataki da yanzu gwamnati da ya kamata ta shiga taitayinta, da dawo cikin hayyacinta. Kuɗaɗen da ake fitarwa a ce an fitarwa da tsaro wannan bajet ɗin a ba wasu mutane can da nufin su shiga jeji su yi maganin 'yan bindiga, a tura sojojinmu, a tura 'yan sandan wasu aje a kashe su a banza, a dawo ba tare da an ci nasarar kama waɗanda su ne jagorori na wannan ta'addanci ba. Wani lokacin ba a yi musu kwantan ɓauna, a yi musu kisan gilla. Wataƙila waɗannan kuɗaɗen masu yawa inda za a zo da su a nemi waɗannan waɗanda suke aikata abin a zauna da su, menene buƙatunku? Su ce ilimi muke so a samar a yankinmu, a gina mana makarantu, a samar mana da asibitoci, shanayenmu da aka ƙwace a dawo da su, gonakinmu da aka hana mu noma a ba mu yanci. Wanda su waye sai ƙwace musu shanu, su waye sai ƙwace musu gonaki? Ana zargin waɗanda suka yi wannan wasu mutane ne da ba sa son Najeriya ta zauna lafiya. Ta kama su ta hukunta su, sannan su kuma a ba su duk abin da ya kamata a ba su na haƙƙi a matsayin su na 'yan ƙasa, a yi sulhu da su akan cewa su daina wannan abin. Ina gani in aka jarraba wannan za a iya kawo ƙarshen wannan matsala. Amma a ci gaba da fitar da maƙudan kuɗi ana tura mana dakaru suna shiga jeji, ana raba su da matansu da 'ya'yansu, ana tura su zuwa ga wasu mutane waɗanda ba su da kama, ba a fili suke ba, suna musu kwantan ɓauna suna kashe su. An daɗe ana yi. Ya kamata gwamnatin tarayya ta farka, ta duba yiwuwar wannan sulhu da ake ta cewa a yi ƙoƙari a yi da 'yan bindiga, wanda Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya ɗauki lokaci yana kira da ayi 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 ayi. Wani lokacin an jarraba an ga nasara, wani lokacin kuma sai a jarraba tafiyar daga an fara sai ga abin ya wargaje, wanda muna ganin rashin nasara baya rasa munasaba da ba a yi wannan sulhu da gaskiya yanda ya kamata ba. A tsaya a yi sulhu na gaskiya, a yi sulhun da nufin tsaron ake so a samu, a yi alkawari, a yi yarjejeniya, a duba bukatun waɗannan mutane da suke waɗannan abubuwa a biya musu, kamar da aka wa 'yan Niger Delta. Insha Allahu ta'ala muna ganin aka haka za a kawo ƙarshen wannan matsala. Amma ɗaukar 'yan sa kai da ake yi da nufin wato ko daƙile matsalar tsaro a Najeriya abu ne da an yi a baya. Abin takaici, wani lokacin sai ga an ɗauki waɗanda watakila wasu ma suna cikin mutanen da ba na Garba ne a ƙasa, su zo kuma su riƙa yin abin da zai zo ya ba tsaro matsala. Su kansu jami'an tsaro suna kuka da wasu matsaloli da suke fuskanta daga wasu daga cikin 'yan sa kai, kama ainihin masu laifi waɗanda watakila inda an ba su za a iya jin wasu bayanan sirri a wajensu, kawai sai su kuma su kawar da su. Wanda da watakila da sun je hannun 'yan sanda ko sojoji za su iya bincikar su, binciken da za a iya gano su bayanai na sirri da tsaro zai sami wato ko nasara. Saboda haka dole ne a duba wannan batu da kyau da kyau, gwamnati ta tsaya ta haɗa hankalinta a duba menene zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Matukar a Niger Delta an jarraba an yi nasara, to su ma waɗannan in aka bibiye su a ƙarshe ana iya yin nasara. Duka wannan dai shawara ce muke bayarwa. Gwamnati tana iya jarraba, in ya so idan ta jarraba ta ga ba a yi nasara ba, sai ta bi hanyoyin da take gani sun dace domin kawo ƙarshen wannan matsala. Saboda haka muna ba da shawara domin kuɓutar da jinanan al'ummar musulmi da ake ta zubarwa, domin yunkurin mu ga an dawo da aminci a cikin al'umma. Yanda zaka bi ainihin wato ko hanyar daga Maka zuwa Madina ka je ka dawo lafiya lau, babu wani abu da zai same ka na ainihin 'yan fashi ko su 'yan garkuwa, to haka muke so hanyar Abuja da Kaduna ta kasance. Haka muke so hanyoyin Zamfara da Katsina duka su kasance, a samu aminci da tsaro a ƙasar mu Najeriya. Haka muke so mu ga an samu irin wannan tsaro da irin wannan aminci a dukkan faɗin hanyoyinmu da gidaje da ko'ina na sassan ƙasar mu Najeriya da ma ƙasashen da ke makwabtaka da mu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki gwamnati Akan ganin ta yi abin da ya dace domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Duk waɗanda suke ba wa tsaro matsala, suke masa zagon ƙasa don su samu wani abin duniya, ya Allah, ka yaƙe su da kanka, ka kawo mana ƙarshen su, ka ba wa Najeriya mu aminci da lafiya da zama lafiya. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.